Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, suna na Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban labarin rayuwar Banuja. Sai ku gyara zama domin jin abin da shirin namu nawa ya ƙunsa. Zuciyar mahaifin Banuja tamkar ta fashe saboda girman baƙin ciki. Ido rufe yayo gidan, tana ganin sa ta zo za ta rungume shi. Ya dakatar da ita a cikin kallon tsana ya ce, "Allah ya isar min akan tarbiyyar da na baki, ban yafe miki ba." Cikin karkarwa ta ce, "Kai ma ka yarda da labarin da kunnuwanka suka ji? Na ɗauka kai ne shaidata na farko akan abin da zan iya aikatawa." Cikin hargagi ya ce, "Imin shiru, ba na son jin kalamanki Banuja, Allah wadaran halinki, kuma ko ba daɗe ko ba jima sai kin tozarta kin wulaƙanta a duniya." Bai ƙarasa faɗi ba wani gumurzun tare ya ƙwace masa. Za ta tare shi ya ce, "Kar ki taɓa ni wallahi." Cak ta tsaya, jini yake fitarwa daga bakinsa wanda babu ko shakka naman zuciyarsa ne yake amayarwa. Banuja ta ƙwalla ihu mai ban tsoro sannan ta ja da baya-baya. Asir da Jadwal a gigice suka buɗe gate suka fita. Suna fita wata motar kwasar shara ta bukan Asir. Jadwal cikin ƙaraji ya ce, "Asir, Asir." Amma motar na daidaita fakin, naman kansa kawai kake gani yayi ɗaiɗai. Jadwal durƙushewa yayi akan naman ƙaninsa ya kwanta ya ɗauko yatsan ƙaninsa yana wani gigitaccen kuka. Mutane suka rarrake shi ya ce, "Ku tashe shi don Allah, ga yatsansa a hannuna. Don Allah ku tada shi, ku tada shi ina roƙonku." Tsayawa kowa yayi hawaye na bin kumatunsu. Babu wanda ya iya magana tsayin lokaci. Ganin kowa a haka ya sa Jadwal tsananta kukansa, ya jawo guyoyin rigarsa duk jini, ya ce, "Ina roƙonku ku kashe ni, ku tada Asir, ku tada min ɗan uwana don Allah." Wani ne ya riƙe shi tare da karɓe farcen Asir ya jefa cikin jini. Ƙwacewa Jadwal yayi ya ce, "Farcen Asir ne, me yasa za ka yar?" Ya sake kwantawa a cikin jinin ya ce, "Ina yake?" Suna haka 'yan sanda suka kawo jiki. Sannan wani ya ce, "Ga gidan da suka fito can, wataƙila ma wasa suke yi." Cikin kuka ya ce, "Ba wasa muke yi ba, mominmu ce ta faɗi tare da kaka Alhaji shine muka fito." Gam wani ya riƙe shi sakamakon ɓari da jikinsa ke yi kamar wani babba aka shiga gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Ita ce kalmar da ke fitowa a zukatan bayin Allah. Allahu akbar. Nan aka kama aka sanya Alhaji Kaka da Banuja a mota tare da Jadwal har da Ashna. Cikin gigitaccen gudu suka bar unguwar. 'Yan sandan da aka bari suka hana zirga-zirga a kan titi. Unguwar ta ɗauki shiru. Nan aka fara tattare naman Asir a jikin tayar mota. Duk rashin imanin jami'an tsaro sun yi jimamin yaron wanda har sai da suka furta, "Allah ya tsare mu da sharrin ƙarfe." Ana haka sai ga Haris, ko wane ne ya gaya musu? Ihu ya da kame wuyar fassar ruwa, numfashinsa ya tsaya cak shi ma. A can wajen ta'aziyya jajanta daɗewar Haris ake yi. Ga Alhaji Yusuf ya ce zai dawo amma har yanzu shiru, ko me ke faruwa? Alhaji Alai cikin muryar kuka ya ce, "Babangida, ku kira Haris ku ji ko lafiya?" Ana kira ta shiga, wani ɗan sanda ya ɗauka. A firgice Babangida ya ce, "Wai anan GRA ɗin?" Ya ce, "Eh." Bai yi wa kowa magana ba ya fusgi mota. Hankalin jama'a ya tashi sosai mai wuyar fassara da misali. Ba jira komai ba aka ce a bi shi a ga me ke faruwa. Gudu Babangida ke yi na tashin hankali, mintuna 3 kacal suka kai shi GRA. Yana gani hannu kawai ya ɗora a ka tare da kawar da kansa gefe. Idonsa sun kada sun yi jajir, su kuma waɗanda suka biyo shi duk kuka suke yi, babu wanda ya ce uffan, don kowa tasa ta ishe shi. A babban gida kuwa Junaid ne sai Alhaji Alai suka rage. A cikin gida kuma mata ba su san komai ba. Can Alhaji Alai ya kasa zama domin ya ga duk wanda ya tafi baya dawowa. Jiki na rawar tsufa ya bi hanya har yayi nisa Junaid ya hango shi. Cikin gigita ya miƙe ya riƙe hannun mahaifinsa. Muryarsa na rawa ya ce, "Baba, ina za ka je?" Ɗansa ya duba ya ce, "Duk sun tafi ba su dawo ba Junaid." Cikin sanyi ya ce, "Su waye baba?" "'Yan uwanka mana." Kafin ya yi magana ya juya ya dubi tabarmar da suke amsar ta'aziyya sai ya ga babu kowa. Ina suke? Zuciyarsa ta tambaye shi. Sannan ya ririta ƙwalla ya riƙe hannun baba ya ce, "Me ya faru kuma?" Sai da ya sauke kansa ƙasa ya yi wa Junaid bayani. Dafa kai yayi ya ce, "Wani asir baba?" Ya ce, "Naka, amma da sauƙi." Junaid bai tsaya ɗaukar mota ba ya falfala da gudu da ƙafafuwansa. Ko da ya kai jami'an tsaro na control ɗin jama'a.
Amma ba sa ji, kowa ƙoƙarin ganin me ke faruwa yake yi. Haka ya dinga keta mutane har ya kai gaba inda aka tattara naman, ya rintsa idanuwa, ya durƙusa a ƙasa ya ce, "Allah ka tada ni daga wannan mummunan mafarkin. Ya Allah, kar ka raba ni da Zahira, ka raba ni da ɗana Asir wanda yake so na fiye da komai a duniya." Ya sake kallon naman ya ce, "Allah, me yasa za ka yi min haka?" Da sauri wani ya rufe masa baki ya ce, "Haba Alhaji Junaid, dukkanin su fa Allah ne ya baka su, kar ka yi wa Allah garganci ya jarabce ka fiye da haka." Zaman dirshan ya ce, "Allah na tuba, na tuba, Allah ka yafe min kuskure na. Ba dan ina kowa ba, ba dan na isa ba Allah, sai dan kai ne majibincin bayi." Ana cikin wannan alhinin aka tattare naman Asir. Wani ɗan sanda ya gaya musu su Jadwal suna asibiti. Sauke maganar ɗan sanda ke da wuya, Junaid ya kwara da ihu, nan ya zube a ƙasa sumamme. Wayyo Allah na, wayyo ɗan uwana, wayyo Allah, wannan wace irin masifa ce? Babangida ne ke faɗin haka yana rungume da Junaidu. Cike da razani aka ɗunguma zuwa asibiti. Suna isa asibiti kuma aka tabbatar da rasuwar Alhaji Yusuf. Allah sarki, duniya labari, ɗan uwa mai son zumunci da addinin musulunci, mai bin na gaba da na ƙasa da shi, wanda bai ɗauki duniya bakin komai ba. Haka zalika yara biyu ya mallaka a duniya, daga Abdulafuhu sai Banuja. Shi Abdulafuhu ya rasu yana da shekaru 25 a duniya. Nan take mutuwar Alhaji Yusuf na Alai ta shiga kunnen jama'a tare da ratsa kirazansu. Cikin gida kuka ya koma sabo, shi dai Alai da saƙon ya riske shi sai da ya rasa imaninsa. Daga baya kuma hawaye suka sauka a farin gemunsa ya ce, "Allahu Akbar, Allah sarki, yau na rasa ɗan uwana, Allah ya gafarta maka zunubanka. Hakika yau na yi rashin ɗan uwa mai sona da alkhairi, baya jiye mun komai a duniya. Allah ya yi muku rahama. Yau ranar baƙin ciki ce da ta shiga tarihin ƙaddarata." Haka yake ta faman zancen yana zub da hawaye. Bayan wasu awoyi aka yi wa Alhaji Yusuf wanka, aka jera su a gaba, aka tada sallah kamar yadda shari'a ta tanada. Alhaji Alai shine ya jagoranci sallar ɗan uwansa. Fatiha ya ja, sannan ya karanta wata sura a sirrance. Ya yi kabbara ta biyu, salati ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabbara ta uku ya yi addu'a ga mamata, sannan ya yi kabbara ta huɗu, ya sake addu'a, aka yi sallama. Za a ɗauki gawar ya silale a ƙasa, ya rungume makarar ya ce, "Yusuf, Yusuf, yau kai ne na yi wa sallah? Yusuf, ni ma ina nan zuwa. Ubangiji ya gafarta maka Yusuf, ya gafarta maka kurakuranka, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Yau je ga tamun baƙin duhu, babu sauran farin ciki idan na tuna na rasa ka." Da ƙyar aka amshi makarar aka ɗauke su zuwa gidansu na gaskiya, wanda babu ko shakka tunda Annabi Muhammad ya bar duniya kowa sai ya bar ta. La haula wala quwwata illa billah. Gidan makoki babu wanda zaka duba baka ga ya zub da ƙwalla ba. Haka lokaci mai bala'in kunci a zukatansu ya ci gaba da tafiya. A can asibiti kuwa sai yanzu Junaid ya farka, hawaye yana bin gefen idanuwansa zuwa cikin kunnuwansa. Babangida ne ya zo dab da shi ya riƙe hannuwansa ya ce, "Shikenan yanzu babu Zahida babu Asir?" Hawaye ne suka kwaran yawa Babangida ya ce, "Saƙon Allah ne Junaid." Ya sake lumshe idanuwa. Ana haka Banuja ta farka cikin gigitaccen kuka, tana fusge-fusge tana cewa, "Yanzu babana kai ma ka yarda ni na kashe ‘'yar uwata? Baba ka yarda da ni, na rantse ban san komai ba. Baba ka yarda da ni, dan Allah kai kaɗai ka rage min wanda zai shaide ni, sai mijina da ƙawata Hujaira." Da kira ka dafe ta aka sake yi mata allura. "Allah sarki maman Asir," Jadwal ne ya faɗa tare da ɗora kansa a gadon da take kwance. Ashna na daga gefe ita ma. Nan ta sake farkawa tana kuka. Jadwal ya rungume ta, ta ce, "Jadwal, ina abban Ashna?" Ya ce, "Bai zo ba mama." Nan ta ja kuka ta ce, "Ka ji bala'in da ya same ni ko? Wai ni ce na kashe Zahida, wallahi ba ni bace Jadwal." Bai iya magana ba sai kuka. Sannan daga bisani Babangida ya zo ya ce, "Ki yi haƙuri Banuja, kowa da ƙaddararsa." Ɗagowa ta yi hawaye na bin fuskarsa ta ce, "Yaya Babangida, ka nemo min babana ku yi masa bayani, wallahi ba ni bace." Jadwal da ke kifa da kai cikin kuka ya ce, "Mama, kaka Alhaji ya rasu, mota kuma ta take Asir, sannan Momi Hujaira ita ce amaryar babanmu. Ba za su taɓa yin amanna da gaskiyar ki ba mama, kawai ki rabu da su." Maimakon kuka ko ihu, wata babbar dariya ta kyalkyale da shi ta ce, "Ina, Hujaira ba za ta ci amana ta ba, ɗana Asir ba zai mutu ba, wallahi babana yana nan." Haka take ta faman kyalkyale dariya har da riƙe ciki, dama can babu ɗan kwali a kanta. Cak Jadwal ya tsaya yana kallonta, jin ta ki tsayawa da wasu surutai wanda dariyar ta hana ji me take faɗa.
Ya ce, "Dan an yi rasuwa kike dariya, mama?" Ba tare da ta dube shi ba ta ci gaba da ƙyalƙyala dariyarta. Can ta ce, "Waye rasu bayan ga babana nan yana faɗa min ya san ban aikata ba, ga kuma Asir nan yana wasan sa?" Haka take ta faman faɗi. Hannunta ya riƙo yana kallonta ta ce, "Ku zo ku tafi makaranta, lokaci na tafiya." Tana ƙoƙarin cire ƙarin ruwan da ake mata. Wani dokto ne ya shigo zai gyara mata, daga sama ya ji an ce, "Dakata." Abin da take ne ta gani tun a duniya. Ana yafewa mutum kuskurensa, amma zunubi idan aka aikata Allah ke hukunta ka. Domin ga izina nan ga Banuja, ta kashe Zahida bata ji ba bata gani ba, wanda ta ɗauke ta tamkar ɗiyar cikinta, amma saboda butulci da mugun kishi ta kashe. Bata ƙarasa faɗa ba ta sa kuka mai sa juyayi, da ƙyar ta ce, "Kai duniya, ina zaki da mu?" Ita kuma Banuja tun shigowar Hujaira gini ta dinga bi cikin tsoro, tana jan wani zare tana cewa, "Ga su nan, faɗa musu Zahida, babana ga su nan wallahi." Mutane suka juya akalarsu suna tsine mata, wasu har da bidiyo ana tar da halayyarta. Ashina da Jadwal ta riƙo ta rikunkume su kamar wadda za a kama ta, ta falla da gudu. Baban gida ne ya riƙo su Jadwal ya ce, "Ina za ku je? Ku barta ta girba abin da ta shuka. Ai halin duniya kenan. Ta baka dama a farko, a ƙarshe kuma ta azabtar da kai." Ihu Jadwal ya falla yana fusge-fusge ya ce, "A haka nake son mamata, ka sake ni, ka sake ni Abba baban gida." Ashina ita ma kukan take tana faɗin, "Mama na ki dawo ki tafi da mu." Hujera da ke wani rafsa kuka bayan ta fayyace wa jama'a irin shawarar da ta yi na bawa ƙawarta Banuja shawarar kar ta kashe Zahida, amma Fafur ta ƙi ji. Ai ga irin ta nan, wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Cikin jimami mutane ke cewa Allah ya ci gaba da yi wa masu hali irin na Banuja haka. Ko mata za su shiryu su daina shiga malaman tsibbu da bokaye. Shi dai Junaid kansa ya riƙe da gwiwoyinsa. In za a kashe shi bai san me ke faruwa ba a daidai wannan lokacin. Kasancewar rayuwa ta zame masa kuyangar ƙunci, baya gane gaba haka baya gane baya. An ɗau lokaci sannan Hujera ta rungume Ashina ta ce, "Ki daina kuka kin ji 'yata?" Cikin sigar tausayi Ashina ta ɗaga kai alamar ta daina. Amma Jadwal kam bata ga fuskar kiransa jikinta ba. Haka dai suka koma gida har Junaid ba bari ba. Amma hakikanin gaskiya gangar jikinsa ce kawai, domin ruhinsa na duniyar tunani. Hujaira da Ashina ta wuce gidansu, su kuma suka wuce da Jadwal. Bayan dare ya shuɗe, Junaid na kwance hannayensa saƙale da kansa. Mutuwar ahalinsa ta hana bacci ziyartar idanuwansa. Kuka kawai yake rerawa, wanda ji yake tamkar ya koma ga Ubangijinsa. Ya daɗe a haka sannan ya ce, "Zahida, Asir, Baba Alhaji, duk Banuja ce sanadi, me yasa ta aikata hakan? Anya mace mai tsoron Allah kamar Banuja za ta iya aikata haka? Ina, wallahi ban yarda ba, ban ji a jikina ta aikata ba. Wa ke tare da ita? Wani hali take ciki a yanzu? Allah sarki Banuja." Ai zumbur Junaid ya miƙe tsaye. Cikin bacci aljani Bahum ya zo wa Hujera ya tashe ta yana faɗin, "Ki tashi ki ji me Junaid yake faɗa a cikin daren nan." Firgigit ta miƙe ta ce, "Bahum, ka jefa gaba da ƙiyayyar Banuja a zuciyar Junaid. Ka shafe duk wata yadda da ke tsakaninsu. Na yi maka alƙawarin duk abin da kake so zan baka." Dariya yayi ya ce, "Ba abu ba ne mai wuya. Fatan mu dai ki daina sallah kuma sunan Allah ya fita daga bakinki." Murmushi ta ce, "Dama sallar safiya da ta magariba kawai nake yi, sannan kuma ba zan ƙara kiran sunan ba da yaddar nan jeji." Nan ya barta ya ce ta bi bayan Ashna ta kwanta. Kana miƙewar da Junaidu ya yi ɗaga ƙafafuwansa kenan, ciwon kai ya yi masa dirar mikiya, sannan jikinsa ya bashi Banuja ita ce da alhakin kisan Zahida. Gefen Jadwal kuwa duk da halin ƙuruciya a bacci mamansa yake kira yana kukan takaici. Bayan watanni 2 abubuwa da dama sun faru, kowa ya kama gabansa. Waɗanda suka mutu su suka rasa rayukansu. Ƙiyayya ta bala'i da masifa Junaid yake ji a zuciyarsa akan Banuja, domin har ta shafi su Jadwal baya ko son ganin su. Sannan amarya Hujera ta tare a ɗakin mijinta. Dangin miji kowa ayar tambaya ce a zuciyarsa, amma babu mai halin magana, an dafe bakin kowa, sai dai ya zanta da zuciyarsa kawai. La haula wala quwwata illa billah. Mai sauraro, labarin namu na yau akwai ban tausayi a cikinsa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.